Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibai, barka da wannan lokaci a wannan koyarwa ko a cikin wannan darasi mai mahimmanci wanda wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV ya shirya domin amfanar da ɗalibai, ko in ce da ɗalibanmu, a ƙarƙashin shiri mai suna Wisal Makaranta ajin koyi da Turanci. To, mun zaɓi muke koyar da a wannan aji muna gaurayawa da Hausa, ba don komai ba saboda akwai matsalolin da ya kamata a ce lallai mun fahimci su da harshenmu na Hausa, mu fahimce su tukunna, mu sanya suke, sannan mu ga ta ina za mu iya ɗora gyaran mu ci gaba da amfani da su yau da gobe. Da farko dai ina so in ja hankalin ɗalibai cewar shi Turanci ba kamar kowane irin yare ba ne. Na farko dai Turanci kawo mana shi aka yi ƙasar nan tamu, muna koyan shi ne a matsayin yare na da ake cewa official language ko kuma ASA official language ko kuma a ce second language, a matsayin yare na biyu bayan yaren da muke da shi na gida. To kuma mafi lokaci yare na gida da muke da shi kan yi tasiri a cikin harkokin koyon wani yaren. To wannan yasa muke so mu ɗan fara fahimtar da ɗalibai matsalolin da kuma mu warware su a hankali a hankali har mu kai idda ake buƙata a kai insha Allahu. Saboda wannan dalilin yasa za mu fara wannan koyarwa ko wannan karatu tun daga tushe. Menene tushen ko menene farkon abin? Shine idan kuka duba akan allo gashi za ku iya ganin haruffan da kuka riga kuka san su a makaranta, kun riga kun san waɗannan haruffa. Wato da Hausa mukan iya kiransu, mukan kiransu ABCD ko kuma baƙaƙen Turanci. To su wa'annan baƙaƙe da muka riga muka san su, gaskiyar magana ba da su ake karanta kalmomin Turanci ba. Da su dai ake rubuta amma ba da su ake karanta ba, domin ba kowane lokaci kalmomin suke wakiltar ainihin sautin Turancin ba. Da haka shine isa mukan samu matsala a wurin yadda ya kamata mu furta kalma ta Turanci, mu furta ta daidai. To wannan dalilin yasa ga su a rubuce kamar yadda kuka san su, kuna iya ganin su yanzu. Za mu ɗauke ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna ɗan yin bayani a kansu kuma muna nuna ina suke zuwa kuma ya sautin su yake. Wannan shi ne abin da ya kamata mu fara yi, mu sani, mu gyara tun ma daga koyi da su. Domin mafi lokaci nakan ji wasu ɗaliban, ban sani ba ko dai irin na makarantun nan ne, local makarantu, ko in ce makarantun, to shikenan dai, sai ka ji an ce ABCD, ABCD. To kaga tun daga faɗan ma, kun ga tun daga faɗan ma, daga farkon karanta kalma ma ba a karanta ta daidai ba, to kuma ta ina za a iya faɗar ta daidai? To kuma wannan dai ba wai wani laifi ba ne ko kuma wani abu, to amma ya kamata mu tsaya mu gyara mu sanya yake. To ga suka mai da kuka gansu baƙaƙe ne guda 26 wanda ake rubutu da su, suna wakiltar kalmomin Turanci. Duk abin da nake so rubuta da su da Turanci, da su zan ɗauka in gina jimlar da nake so, irin jimlar da nake so. To amma ya zan karanta wannan jimlar shine matsala. Domin kamar misali wannan a Hausa ana iya kiranta a, to ba mamaki a ɗin ce a Turancin, ba mamaki kuma ba wai iya a ɗin ake cewa ba, ana iya kiranta da wani sautin. Da haka hankali ne za mu gani. Amma da farko mu fara gyara kalmomin masu kansu ya suke. Misali harafi na farko ana kiransa ba A ba, A, A. Za a ji sauti ne guda biyu, A ko A da E a ƙarshe. Ma'ana wasula ne guda biyu da A da E suka haɗu suke ba da sautin ta ita kaɗai, wato A, B, C, D. Za a ji akwai ja, suna da wasalin E, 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 amma kuma kowanne akwai ja. Ba ci ake A, B, C, D ba. B, C, D, E, F, F. Wannan Baki ne guda biyu, sorry, kalma ce baki, consonant da ake kira, amma sautinta ya fara da wasali A, F, F, sannan sai G, H, ba H ba, ba H ba. H doesn't exist in English sound, not H. Babu H a English sound, babu H, sai dai me? H. Ku faɗa ji. H. Ku ƙara faɗa. H. H. To kan ƙara jin an ce H da Allah. Is H, not H. Then I, I, kamar zan ce ni da Turanci ce I. To I, ko kuma sunan ido shi ma ana kiransa me? I ƙwaya ɗaya. Sannan sai me? J, sai me? K, L, M, N, O. Wannan O ba O ba, ba O ba. In ana karanta shi dalla-dalla ba O ba, O. Ma'ana A ce da kuma wasalin O, da haka suke zuwa ɗaure, sai a ce me? Au, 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 au. Aha, sai me? P. Aha, Q. Sai me? To wannan ba R ake cewa ba, ba R ba, not R, is R. Ya sunanta? R. Yaya? R. Yaya? R. Ku faɗa ji. Yawwa, R. Very good. Sai me? S, S. T, T. U, U. Kamar zan ce kai, sautinta ya yi daidai da kalmar da take wakiltar kai ko ku a Turanci. U. Very good. V, V. A kula, sautin wannan da wannan da bambanci, wannan da wannan da bambanci. Wannan B, a kalli leɓina, B, B. Wannan fa ita ma kalli leɓina, V, V, V. Za a ga wannan B leɓe na sama da na ƙasa ne yake haɗuwa ya faɗi sautinta. Wannan kuma haƙorin sama ne yake zuwa ya taɓa leɓɓan ƙasa ya fitar da sautinta. Wannan tana da abin da ake kira ziza, wannan kuma ba ta da shi. V, V, W, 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 X, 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 Y, Y, Z, Z, Z. Very good. To yau za mu ɗauki wannan laita ɗin ko wannan baƙin, in zan faɗa da Hausa, za mu duba mu ga a wanne irin nau'in sautuna yake zuwa. Ma'ana yakan zo a wanne sauti da wanne sauti. Yawwa, yakan zo a wanne sauti da wanne sauti. A nan mun ce a, to duk sanda muka ganta a rubutu a cikin jimla ko in ce a cikin kalma, sunanta A, ko tana da wani suna ko takan canja sauti. To yau abinda za mu duba kenan mu gani. To a taƙaice takan zo da nau'in sautuna daban-daban, takan zo da nau'in sautuna daban-daban har wajen guda bakwai ko wani abu makamancin haka. Sauti na farko shine kamar yadda muka faɗi sautinta, ma'ana A, muka faɗi sautinta A. To a nan takan zo a matsayin ita kaɗai a kira ta A, sannan kuma akan haɗa ta da wani abu, wani object, a kira ta Sannan ko ta zamanto kamar mai ake cewa kamar adjectives, ma'ana kamar fatau ta siffanta wani suna. Misali, A1, A1. For example, misali in ce I get or I got A1 at English. Na sami darajar sakamako na A1 a Turanci. I got A1 at English. Na sami darajar sakamako na farko a Turanci. Sannan takan zo a matsayin letters guda biyu a haɗa ta, nan ma ta qualifying ko kuma ta ba da bayani akan wani abu. Misali, a ce AA ko kamar a blood group, ma'ana ajin SA, ajin jini zan ce kenan. Ana cewa blood ɗin shi A group ne ko B group ne ko dai wani irin group ne. To sai a wannan akan ce AA a nau'in halitta, akan ce AA ne ko AX ko menene ko wani makamanci haka. Ma'ana dai ita ma ana amfani da ita domin a yi ƙarin bayani akan wani abu. Takan tsaya a matsayin kamar siffa ta bayyana sunan da ya zo gabanta. Sai ɓangarenta na biyu shine takan zo a cikin kalma, a ji sautinta ya fito kamar daidai lokacin da ake karanta ta a matsayin baƙaƙe. Misali, wannan kalmar able, ba able ba, it's not able. Able doesn't exist in English language. The sound able, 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 no, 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 no. Able, able, able. Say it with me. Able, able, able. Nan kuma ba bil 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 a faɗe ta da L ɗin ba, dark L, dark L ce, dark L ce, ma'ana ba light L ba ce, ba za ta fito a ji sautinta sosai ba. Able, age, eight, agent. Nan ba agent, t, t, ba sai ka fito da sautin T ɗin ba, tunda T ɗin ta zo a ƙarshen kalma. Irin wannan kalmomin wajen su guda bakwai ne ko shida ne na manta, ana kiransu plosive sound. Duk sanda suka zo a ƙarshe ba a faɗa su, ko kuma in suka zo a cikin kalma ba a faɗa su. Nan ma muna nan zuwa za mu yi bayani insha Allah. Agent, agent, agent. Yawa, ba agent ba, no. Ya muka ce nan? Able, age, eight, agent, able, age, eight, agent. Wannan eight sautin ta ɗaya da takwas number, takwas da muka sani ta number, a ce eight. Kuma ita past tense ce ta eat, kalmar eat, ci, kamar cin abinci ko cin wani abinci. Yes, ate tana zuwa, wannan ta zo a past form ne. Misali, I ate lunch before I came here. I ate lunch before I came here. Na ci abincin rana kafin zo nan.